Bismillahirrahmanirrahim. Ni da kai kashi na 23. Har zuwa dare dai MK bai runtsa ba, shi yana gani ma matsalarsa ta kau, ashe Ummi za ta sake ɗago masa da wata matsalar. Dole ya koma gidan fa gobe, ya kamata ma su yi magana shi da ita. Gashi ba shi da lambar ta, bare ma su yi magana ita kuma da take da tasa ɗin, ya san cewa ba za ta kira shi ba. To ta yaya ma za ta gane namba a wayar ta waya tashi ya saka mata namba suna Muhammadu, ya san cewa ba za ta gane ba. Haka ya dinga juya ɗakin har ya bacci. A ɓangaren Nawal kuwa bata ji daɗin abin da Ummi ta yi masa ba. Menene ma rayuwar wai a yi haƙuri a ƙyale shi mana, tunda ita dai da ya yi mawa ɗin abin ma bata damu ba sosai. Haka ta zauna a ɗakin har dare bata fito ba, ita ma Ummi ɗin bata neme ta ba. Washe gari da sassafe ya je gidan Ummi ya zauna a falo. Ko fitowa basi ba, kowa yana ɗakinsa. Sai da aka ɗan ɗauki lokaci Ummi ta fito cikin shirin aiki, sai ganin mutum ta yi a falo. Ta ce, "Malam Baffa, ko a nan ka kwana ne?" "A'a Ummi, zuwa ne kawai." Ta ce, "To madalla, ina takardai?" "Ya zo Ummi, ko gaisuwa ma ba mi ba, za ki fara tambaya ta wata takarda? To idan baka zo da takarda ba, kama ka kama hanyar ka ka tafi, dama ina da ayyukan da yawa a ofis yau." Kafin ya magana Nawal ta fito daga ɗakin da take, rigar bacci ce a jikinta, tana da ɗan kauri, amma hakan dai bai hana mutum ya ga surarta ba. Kafe ta da ido yana kallonta, ita ko haƙuri ma ya ga alamar yarinyar nan ba ta ba wa Ummi, lips ɗinta ya kalla, ya kasa ɗauke ido a kansu. Ummi ta kalle shi dai ta ga hankalinsa sama ya sama ya yi gaba. Cikin ranta ta ce, wato Baffa babu ta ido ko? Ta kalli Nawal ɗin ta ce, "Ke koma ɗaki. Ai lokacin tashin ki ma daga bacci ma bai yi ba." Nawal ta juya cikin ɗaki, Baffa ya sunkuyar da kansa, ya san duk saboda shi Ummi ɗin ta faɗa haka. Ta kalle shi ta ce, Ta shige mu tashi tashi shige mu tafi ofis, ya fi wannan zaman naka." Ya ce, "Ummi, ina so ko minti 2 ne ki bani, zan yi magana da ita." Ta ce, "In baka minti 2, daga nan sai dai na ji ku a gida ko? Ka ga dan Allah tashi mu tafi." "Ummi, ban yi breakfast ba fa. Idan mun je can sai a kawo maka." Haka dai tashi, haka dai ta saka shi a gaba suka tafi. A ofis ɗin ma hana shi motsi tai. Da ya miƙe za ta ce masa dawo zauna. Haka ta hana shi komawa gida har sai da lokacin tashin su yayi. Daga nan ta dawo gida, shi kuma ya wuce gidansa. Yana zuwa gida ya kira Yarima Nasir abokinsa, ya ce, "Nas, yaushe za ka dawo ne? Ina cikin problem wallahi." Nas ya ce, "Wani irin matsala kuma?" "Wallahi Ummi ce ta matsa wai sai na saki yarinyar nan. Ni ko ina son ta, ita kuma Ummi ta kasa ma fahimta. Kullum na je sai dai ta ce wai ai ba ta da idda, na sake ta za ta samo mata wani." Dariya Nas ɗin ya, "To kai MK, menene abin damuwa a nan? Takamar su dai shine iddar, to ka ɗora mata kawai a wuce wajen." "Allah Nas, kuma fa haka ne wallahi, ina ta ɓata kaina lokaci." Nas ya ce, "Shine kawai abokina, hakan za ka yi a sha amarci lafiya." Yana kashe waya ya fara tunani, kuma fa wannan shine hanya mafi sauƙi da zai kawar da maganar sakin nan. To amma kuma yaushe hakan zai faru? Murmushi ya da ya tuna lokacin da ya dace. Washe gari Yasir ya shirya ya je gidan Abba ya yi masa bayani akan aikin da MK ɗin ya turo a fara. Abba ya ce, "Shine ya turo ka?" Yasir ya ce, "Eh, idan babu damuwa za ku iya tattare kayan ku kafin na zo da masu aiki ɗin." Abba ya ce, "To shi kenan, mun gode, babu damuwa." Yasir ya ce, "To shi kenan, zuwa jibi za su zo su fara abin da ya kamata." Daga nan ya musu sallama ya fito daga gidan. Samari ya gani a gefe sun kai su biyar. Ya ƙarasa wajen suka gaisa, ce, "Don Allah akwai wata hanya da nake nema a wannan unguwar zuwa can layin haka. Ko Allah zai sa wani a cikin ku ya santa, sunanta dai Baby." Sef ya kalli Nura, shi ma Nura ya kalli Sef, suka yi dariya. Nura ya ce, "Wai yaya Baby kake nufi?" Yasir ya ce, "Maybe ita ce, but an ce min dai tana saka liƙaf, kuma a wannan unguwar aka yi mini kwatancen inda aka ganta." Sef ya ce, "A ita ce, yaya Baby ce, yayar mu ce ai, ga gidanmu nan, a nan take ita ma." Yasir ya juya ya kalli gidan da aka nuna masa, cikin ransa ya ce, "To MK ko dai yaya ko yaya da ƙanwa yake so bai sani ba." Ya kalle su ya ce, "Kuna nufin ita ma a nan gidan take? To yanzu tana ina don Allah?" Nura ya ce, "Wallahi ta yi aure, tana Abuja." Gaban Yasir ya faɗi, kar fa dai a ce Dara ta ci gida. Ya sake ce musu, "To waye ta aura, yaya sunansa kuma?" Nura ya ce, "Ina tunanin ko Baffa na ji ana ce masa, amma ran nan ma dai ya zo gidan, ya zo gaida su Abba, na ji suna ce masa MK."
Saboda a baya ya taɓa taimakon mu ma. Yasir ya ƙame a wajen, shi ne kuma shi bai tafi ba kuma shi bai tsaya ba. Cikin ransa kuwa cewa yake, shi kenan, tara ta riga ta ci gida. Hannu ya ba su suka kuma sake gaisa, sannan ya musu sallama ya tafi. A can Abuja kau sai da MK ya daidaici lokacin da Ummi ta tafi wajen aiki, sannan ya shirya ya tafi gidan. Falon shiru, babu kowa sai karar TV da ke tashi a hankali. Ɗakin Ummi ya ƙara dubawa saboda tsaro, sannan ya yi kicin yana neman Nawal, ya ga ma bata can. Bata nan sai dai Sabura da ke aiki ita kaɗai. Tana ganin sa ta ce, "Yallaɓai, barka da zuwa, me za a kawo maka?" A hankali ya ce, "No, babu komai, Ummi fa?" "Ummi ta tafi wajen aiki yallaɓai, sai dai Anti Nawal." Ya ce, "Okay, ki bar aikin da kike yi, ki je ki gyara mana gidanmu, an jima za mu koma insha Allah." Zuciya ɗaya Sabura ta ce, "To yallaɓai," tare da wanke hannunta ta fice daga kicin ɗin. Yana ganin tafiyarta ya yi ɗakin da Nawal ɗin take ciki. A lokacin ta fito daga wanka, tana ɗaure da ɗan ƙaramin towel a jikinta wanda kuma da kaɗan ya rufe mata hips ɗinta. Jikinta take gogewa da wani irin ƙaramin towel ɗin. Gashinta a jike, ruwan kaɗan kaɗan ne yana ɗisawa a jikinta. Gani ta yi an turo ƙofa an shigo, cikin saurinta ta yi ƙara tare da tsugunnawa a wajen. Kallon ta ya lokaci ɗaya, yanayinsa ya fara canjawa. Ya ce, "Menene kuma abin ihu kamar kin ga wani dodo? Ai baki fara ihu ba ma. Ɗakin adana abinki zaki mai dalili ne." Bata fahimci maganar ta ba ma, bata fahimci maganar tasa ba. Cikin tsawa ce ta ce, "Baffa, me ya hakan? Please ka fice daga ɗakin nan. Bayan na gama abin da ya kawo ni kenan." Yana gama faɗar haka ya fara cire kayansa. Idon ta ne ya fara raina fata. Muryarta ta fara rawa ta ce, "Na roƙe ka Baffa, ka fice daga ɗakin nan, cikin ɗakin nan. Kada Ummi ta zo ta same ka." "So what idan ta gani? Dama ni na gama lura ma ke ce kike zuga Ummi akan na baki takardar ki ko? To takarda ba zan bayar ba. Idda kuma da kuke takama da ita, yanzu yanzu zan ɗora miki ita. Sai na ga wanda za a kuma haɗa ki da shi ɗin." Gabanta ne ya faɗi cikin sauƙi, cikin sauri ta miƙe ta nufi ƙofa za ta buɗe. Ba za ta taɓa yarda ya keta mata haddi ba tare da ya furta mata kalmar soyayya ba. Carab ya sa hannu ya riƙe ta, ta fara ƙoƙarin fisge jikinta, shi ma ya sa duka hannunsa biyu zai ɗauke ta. Garin kokowa towel ɗin ya kunce. Ya sa hannu ya cire shi ya wulli da shi. Ganinta babu komai komai babu komai ya sa hankalinsa ya ƙara tashi. Cak ya ɗauke ta ya kwantar da ita akan gadon. Ta sa hannu ta rufe ƙirjinta, ta tashi zaune za ta duro daga kan gadon. Ta sake mai da ita gadon yayi, ya kuma sa hannunsa ya riƙe mata dukkan hannayen nata biyu yayin da rabin jikinsa yake kan nata jikin. Ya ce, "Ba an ce kina so na ba? Wallahi zaki hana, why zaki hana ni haƙƙina?" Tsoro ne ya kama ta, gabanta yana faɗuwa kwata-kwata bata san ma inda maganar tasu ta nufa ba. Hankalinta a tashe yake ta ce, "Baffa, ba na so, ka bari tun kafin na tara maka mutane." Magana ta ce ta tsaya cak yayin da kuma ya haɗe bakinsa a waje ɗaya. Ya fara tsotsar lips ɗinta kamar ya samu alawa. Girgiza kanta take yi tana kuma ture shi, amma Baffa ko motsi baya yi. Hannunsa ta ji yana yawo a jikinta, musamman ma ƙirjinta. Nan take ta fara hawaye tana dukansa. Gashi babu damar ihu saboda ya rufe bakin. Ƙirjinta har zafi yake saboda azaba, amma Baffa babu alamar tausayi a ransa. Tunaninsa ya bar jikinsa yayin da kuma yake wata duniyar daban, amma ita tana tamu duniyar tana karɓar azaba. A wannan halin ya nemi hanyarsa ya ji kuma shiru babu labari, amma kuma haka Malam Baffa dai ya fidda tausayi ya shige ta da ƙarfi. A lokacin kuma a ta ƙwace bakinta ta saki wata irin ƙara tana cewa, "Ummi, na shiga uku na, Baffa zai kashe ni, Sabura." Dukkan dukansa ta kama yi hannu biyu, amma Baffa shiru domin kuwa bai san tana mayi ba. Hannu sa rufe mata baki ya ci gaba da gashinsa. Azabar da take ji ne ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarta, nan take ta some. Wayarsa da ke ajiye a kan gadon gefe ita ce ta fara ƙara, amma sai dai kash, Baffa baya cikin natsuwarsa bare kuma ya iya ɗaukar wayar. Asali ma ji yayi kamar a mafarki yake jin wayar tana ƙara. Kawai ihu yake yana sambatinsa, "Wayyo Allah na, wayyo Allah," shine kawai abin da yake fita daga bakin nasa. Sai da ya ɗauki lokaci mai tsawo yana abu ɗaya sannan kuma ya samu natsuwa. Ya cire jikinsa daga nata ya koma gefe yana mai da numfashi. Kallonta ya ga bata motsi, cikin sauri kuma Ya tashi zaune ya fara dudduba ta. Agogon ɗakin ya kalla ya ga irin daɗewar da ya yi. Bedsheet ɗin kuma gadon gabaki ɗayansu sun lalata shi. A lokacin wani kiran ya sake shigowa cikin wayar tasa. Cikin sauri ya miƙa hannunsa ya ɗauki wayar. Yas ya gani yana yawo a screen ɗin wayar. Ɗagawa ya, muryarsa na fita kaɗan kaɗan. Ya ce, "Yas, ya aka yi?" MK, ina ta ina ka bar wayan? Ina ta kira kuma kusan 7 miss call. "Sorry Yas, ina wani aiki ne." Yasir ya ce, "Ok, dama dangane da binciken yarinyar da ka bani ne, sunanta Nawal Muhammadu Lawal." Gabansa ne ya bada wani irin dam ya ce, "Yas, me kake so ka ce min?" Yas ya ce, "Kwarai kuwa, bincike na har gidansu ya kai ni, kuma sun tabbatar min da cewa Nawal ɗin da kake aure dai ita ce dai baby, ita kuma suke kira da bebin." MK ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil," tare da dafa kansa. Yas yana jin haka ya kashe wayar. Lokaci ɗaya idonsa suka kaɗa suka yi jajir. Babu ɓata lokaci hawaye suka fara zuba masa a fili ya fara cewa, "Na shiga uku na." Ya sa hannu ya daki kansa ya sake dukan kansa, "Me na aikata haka? Me na aikata wa kaina?" Wasu hawaye ne suka sake zubo masa. Ya kalli bedsheet ɗin gadon ya ga yadda jini ya ɓata shi. Ya sa tafin hannun nasa ya rufe fuskarsa yana kuka, "Wi wi wi, me na aikata haka ne? Menene na aikata wa rayuwata wai? Ina baby take? Me yasa baka zo da ita ba?" Maganar da Najma ta faɗo masa a rai kenan. Yanzu bebinsa ya yi wa wannan muguntar, bebinsa ya sa wankin bedsheet, bebinsa ya sanya gyaran gida tun ƙarfe 7 na safe, bebinsa ya kira da marar tarbiyya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kallon ta yi, idanuwansa suna tsiyayar da hawaye. Ya fara jijjiga ta ya ce, "Baby, ki yafe min dan Allah. Na tuba, ba zan sake ba, ki yafe min baby." Cikin sauri ya tashi ya yi toilet. Bai damu da rashin ma kayan da babu a jikinsa ba. Ya ɗebo ruwa ya zuba mata, amma shiru kake ji, ba ta farfaɗo ba. Idan hankalinsa ya yi dubu to fa ya tashi. Bargo ya ja rufe mata jikinta. Ya shiga cikin toilet ɗin ya yi gaggawar watsa ruwa, sannan ya fito ya saka kayansa. Wayarta da ke kan window ya ɗauka ya kunna. Nan take text suke shigowa daga Najma. Bai buɗe mata ko ɗaya ba. Kawai da ya ɗauki number ta ne ya kawo mata wayar setin fuskar ta ya ajiye. Hawaye suke sake zuban masa. Dole zai tafi ya bar gidan nan tun kafin Ummi ta dawo ta ga aika-aikar da ya yi. Dole zai bar gidan nan har sai baby ta huce akan laifin da ya aikata mata. Takarda ya ɗauka ya rubuta mata saƙo kamar haka. "Baby na, ki yi haƙuri. Na san cewa ni mai laifi ne a wajenki. Amma ki yi haƙuri ki yafe min. Ni ki mini komai ma idan hakan zai sa ki huce. Ki sa ni shara ma zan yi. Har wanki ma duk zan miki. Baby na, please ki yafe min. Daga mijinki mai ƙaunarki sama da kowa ma, MK." Ya saka mata takarda a kusa da wayarta. Ya yi hanyar barin ɗakin. Kafin ya fita ma sai da kuma ya juyo sake kallonta. Yau shine zai tafi ya bar bebinsa a lokacin da take buƙatar taimakonsa. Shine zai yi wa bebinsa wannan aika-aikar saboda tsoron irin hukuncin da Ummi za ta yi masa zai tsallake ta ya bar ta. Hawaye masu tsimi ne suka zubo masa. Ya fita daga ɗakin tare da ja mata ƙofar. Yana zuwa harabar gidan ya shiga mota, direba ya ja shi. Sun fara tafiya ya juyo kalle shi, ya ga kuma idonsa jajar alaman ya sha kuka. Gashi babu a damar tambayarsa. Cikin sanyin jiki ya ce, "Yallaɓai, ina za mu je ne?" A hankali ya ce, "Airport." Suna kan hanyar su ta zuwa airport ya tura wa Ummi text ta waya. "Ummi, please ki koma gida, baby tana buƙatar kulawarki." Yana tura mata ya kashe wayar. Suna zuwa airport bai ɓata lokaci ba wajen hawan jirgin da zai tashi da shi zuwa Dubai. Ta CMK, dama an ce idan zaka gina ramin mugunta to ka gina shi gajere. Komai zai faru idan baby ta tashi turƙa shi. To masu sauraro, bari da in dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da ka ban farin